Eh, gaskiya ne, haka ne, saboda in an ce Musa Ado Adamu ai sunan kamar zai ɗan ba da tsayi.
Ko?
Gaskiya ne.
Na'am, to a Musa AA, me ya ja hankalinka wajen ka ga cewar ya kamata ka faɗa harkar waƙe-waƙe?
Eh to, a gaskiya dai kamar yadda kan wannan tambaya, ba ni da ra'ayin harkar waƙa a zuciyata. Kamar a ce dai tun farko ina so in shiga harkar waƙa, to gaskiya dai ba ni da wannan ra'ayin. Amma bisa wani dalili guda ɗaya, Allah ya kawo min wannan dalili na shiga harkar waƙa, kuma harkar waƙa na shige ta ne ba da sanadiyar komai ba. Kamar akwai wani lokaci, saboda gidanmu kawo mun kasance 'yan siyasa ne. To, lokacin da muke jam'iyyar da muke cikinta a lokacin ta ɗan samu farraƙu, ma'ana ta samu rarrabuwar kayuwa, gaskiya ne. To, ba mu da mawaƙa a lokacin. Kawai muka zama kamar mujiya. To, a lokacin ni babanmu babban mutum ne a cikin siyasa. Abin nan iya damuna. To, lokacin wani lokaci mai ɗan tsayi, kawai na tashi da safe da asuba. Kawai sai na ji karin wata waƙa ya zo mun, waƙar siyasa ce. A lokacin ban ɗauki abin da muhimmanci ba saboda ban tunanin zan taɓa yin wata waƙa ba. Amma wannan karin na dinga maimaita shi har muka yi sallar asuba muka dawo. Har dai ƙarfe 2 na rana wannan karin waƙan bai bar bakina ba. To wani dalilin sai na ce to bari in gwada in rubuta wannan waƙar in gani ko za ta zama mafita ko maslaha. To a lokacin ne na fara ƙoƙarin rubuta wannan waƙar. Lokacin da ban san dokokin waƙa sosai ba, amma sakamakon ina jin waƙoƙin wasu mawaƙa na baya, to na kan san ɗango da saukar kafiya da sauran abubuwa da waƙa take buƙata, to na san wannan. Sai na rubuta waƙar. Duk da lokacin da na je studio aikin ban yi daidai ba tun da abu ne na farko, kuma ban da wanda ya nuna mun ga yanda ake, ga yanda Yawwa, ban da malami ko ubangida.
Baka da malami a lokacin.
Kawai ni na rubuta waƙa ta. Studio ma ni a lokacin ban san ya wai studio take ba gaskiya. Saboda ni na tunanin in na je studio zan ga wani waje ne wanda dai kawai zan tsorata sosai da sosai. To na je na ga duk bayan daga sai ban taɓa sanin ina ma hanyar studio take ba. Ina studio take, ina za a samu studio ban sani ba gaskiya. To akwai wani abokina lokacin ya ce akwai studio a guri kaza, ya raka ni. Muka je na ba da ɗan kuɗaɗe na aka yi min kiɗa. To da yardar Allah dai Allah sa aikin ma dai wanda na yi mafarkin shi gaskiya ba shi na fara yi ba ma. Saboda lokacin na rubuta waƙa guda biyu, bayan na yi wannan ai Allah man baiwa da ilhaman na ƙara rubuta wata waƙar. Sai suka zama guda biyu. To wannan dai wanda na yi mafarkin ta a taƙaice gaskiya ba ita na fara rubutawa ba.
Ba ita ka rubuta ba?
Ba ita na fara rerawa ba, sorry. Ba ita na fara rerawa ba, wacce ne ta biyu ita na fara rerawa.
Na'am. A kusan na fahimta wannan shine mafarinka a cikin harkar.
Eh, gaskiya ne.
Ta waccan waƙa ta siyasa da karin ya zo maka sai ka ga yana da kyau a ce ka je ka rubuta ta ko kuma ka rera, daga nan ka zama ka share fagen shiga harkar.
Gaskiya maganar ka haka ne. Kuma gashi yanzu muna cikin ta tsundum.
Yanzu kam aƙalla kamar ka kwashe shekara nawa?
Eh to, na fara 2014 ne. Kaga yanzu shekara nawa kenan?
14.
Shekara 7 ne ko 6?
Na'am.
To gaskiya ne yanzu na kai shekara 6 zuwa 7 gashi muna ciki kuma ba ranar daina in Allah ya yarda.
To Allah ya sa an shiga a sa'a.
Amin, amin.
A da ka dawo daga baya-baya. Bayan ka shiga harkar da ka, wane ne zama malaminka mai ɗora ka da kuma sassaita ka kan yadda al'amuran suke kasancewa?
Eh to, gaskiya ne maganar ka. Ban samu malami ba duk da haka. Na daɗe ina mudin-mudin a cikin ruwa. Domin ruwa sai da ya sha ni har iya wuya. Saboda ban san ina zan kama ba, ban san ina zan dosa ba. Wannan dalilin ne sa na sha wahala sosai da sosai. Yanda ni ma ban yi tunanin zan sha wannan wahalar ba. Sai da duk abin da na tashi ba wanda zai ce ga yanda za ka yi. Ba wanda zai ce i kaza ko bar kaza.
To me yasa kai baka nema ba?
Ai kamar yadda na gaya maka a lokacin ban san kowa ba. Shine farko abin da ya fara bani matsala. Kawai na gaya maka mafarki na yi na wannan karin waƙa da na rubuta, studio ma ban san a ina take ba. Raka ni aka yi aka kai ni. Shi ma wanda ya raka ni ba wai harkarsa ba ce, kawai dai ya san da studio a waje kaza ya raka ni, na je na yi aikin. To lokacin duk aikin da zan yi kawai in na rubuta sai dai kawai in je studio in yi, ba ni da wanda ya taimaka mun. To daga baya ne Allah ya haɗani da shi wannan mai gidan nawa, sai Yahaya Messi wanda ake kiran shi da Sabon Uji. To a lokacin, tun lokacin ma sai nake ce mishi, "Da Allah ina so ka dinga mun gyara." Shi ma lokacin dai Duk da Allah bai sa bai kai yanda yake yanzu ba. Na ce ina so Allah ka ringa mun gyaran waƙa ta idan na yi rubuta. Sai ya ce mun, "Musa, kaga abin da zan gaya maka na gaskiya shine ba wani abu da zan ma gyara a harkar waƙa, domin kana da baiwa ta waƙa kuma iya ƙoƙari kana yi, sai dai ka dage." A lokacin da ma ke ce mun abin da zai mun taimakon da zai fara mun, zai kai ni can Zurot in dinga aiki a Zurot, zai haɗa ni da wane zai dinga mun aiki lokacin mai kyau. To ni a lokacin saboda yarinta na harkar waƙa ban fahimci haka ba, sai na ƙi bin shi gaskiya. Na tsaya na dinga waƙoƙi na a unguwa, sai da ba na tunanin cewa akwai bambancin studio. Ka san da abin da aka ce kai bako ne a ciki ko sabo ne kai, baka gane cewar me bambancin kaza. Tunani na duk waƙa waƙa ce, duk inda ka ne waƙa kawai mutane za su ji, za su karɓa. To sai daga baya, bayan wasu shekaru ma har na ɗan bar haka waƙa, bayan irin su Yahaya mai gidan nawa, Yahaya Messi, kuma abokina ne magana ta gaskiya. To suna ban shawara da shi wani Abubakar Alsami, suna cewa eh, ya kamata ka dinga waƙa, ba a barin waƙa gaba ɗaya, ya kamata ko kaɗan ko ɗaya ce a shekara ko ƙwaya biyu ka dawo ka dinga yi. To sai Allah ya sa na yi ji wannan maganganun, kuma Allah ya dawo min da tunanina, sai na dawo. Da na dawo kuma sai na canza sabon salo, na dawo kan harkar waƙar soyayya.
Na'am. Wato na fahimta kamar a baya harkar waƙar siyasa ita ka fi mai da hankali?
Eh, gaskiya, dan har lokacin da na je na harkar waƙa na tafi hutu na tsawon ɗan lokaci, gaskiya waƙoƙin siyasa ne gaba ɗaya, sai da akwai wata waƙa guda ɗaya da na taɓa rubuta ta ta soyayya ce a lokacin saboda.